Masu kallo da sauraro, a ci gaba da shirinmu bayan mun je mun dawo daga hutu na takaitaccen lokaci, insha Allahu za mu ci gaba da inda muka tsaya. Zan ba wa Malam Kankarofi minti 1 zuwa 2 don ya rufe mana maganar da ya ɗauko. Wace shawara zai ba wa ma'aurata wadda za a fita daga cikin wannan halin da ake ciki? Malam, a minti 1 ko 2 za ka iya ba ma'aurata shawara da masu niyyar auren ma?
To kamar yadda muka fara Na'am, kamar yadda muka fara a ɗazu, ina so yan uwa su sani cewa tun farko ɗin yadda kai tun da daman kayi ne abu da niyya mai kyau, zama cewa akwai wannan na farko ɗin shine zama cewa akwai amsa laifi.
Na'am.
So zama cewa idan na yi laifi zan amsa na yi laifi, kin yi laifi ki amsa kin yi laifi. Ma'ana da zama cewa akwai fahimta a tsakaninmu. Idan ya zama cewa akwai wannan fahimta a tsakaninmu, ina ganin yana ɗaya daga cikin kawo halala wannan mushkila. Ma'ana an samu yadda za a yi sawo kan wannan matsala da muke fama da ita ta matsalolin aure da ke fuskantar mu a yanzu.
Na'am.
Domin wata matsala ce da take fuskantar ma'aurata da yawa kuma tana damun ma'aurata.
Na'am.
Ba wai abubuwan da yawa ma'auratan ki ba su sani ba. Na saboda kafin a yi auren duk sun yi maganganun da su sun fahimci wani sun fahimta, wasu ba su fahimta. To an shiga auren a samu fahimtar juna.
Masha Allah, yanzu dai dole sai an samu fahimtar juna. Na'am.
Eh, na yi laifi, amsa na yi laifi. Iya ga abin da ya kamata ka yi, abin da ya kamace ka, da abin da ke nauyi na kanka ka sani. Na kai ma'ana miji kenan. Mata kin san me yake nauyi kanki, ya kin yi abin da kika iya. So duk abin da ya zo wanda kika san ba za ki iya ba ya sani, inda har kina yin abun nan da niyya mai kyau. So abu ne da ya kamata a ce kawai akwai fahimtar juna a tsakani.
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi Malam Kankarofi. To dai masu kallo da sauraro, ma'aurata da kuma ma masu niyyar auren irin su wane da wane, da fatan dai sun ji wannan bayanan kuma an rubuta bayanan nan, don wa'annan bayanan ya kamata a samu wani biro wanda aka yi shi da gwal, ruwan azurfa, ana rubutawa inda ba zai taɓa ɓata ba. To Malam Ali, zan dawo kanka. Ka ji dai tattaunawar da ake yi. Ban sani ba shin kai ma ka taho mana da wasu shawarwari na musamman, kai ban sani ba ƙwaya 10 ne ko 20 wanda zaka ba wa ma'aurata dai dan dai a samu a gudu tare a tsira tare. Malam Ali, muna jin ka.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya muhawara ta yi nisa kuma alhamdulillah an fito da ma'alumat da dama. Duk abin da zan faɗa an riga an faɗa, sai dai in ɗan ƙara abu ɗaya zuwa biyu. Tunda a fage ake na shawara da kuma hanyar gyara. Alhamdulillah, kamar yadda malamai suka sha faɗa, matsala ita ce a gano matsala a rasa gano maganinta. Amma in dai aka gano matsala, to matsalar nan ba matsala ba ce. Da farko zan fara ba da shawara ga 'yan uwana maza, tunda malam ya ba ga shawara ga mata.
A ai ya ce har mazan ma za su ɗauka.
To har mazan ma, amma ya rinjaya wajen mata.
Eh, kawai dai lokacin da ya zo bayani ne sai ya dinga bayani da harshen su matan.
Da harshen ɓangaren su kenan. Abin da ya kamata ga magidanci ya ɗauka cewa ita mace idan ka kiyaye wasu abubuwa ƙwaya uku, wallahi tana da sauƙin sarrafawa. Kamar yadda su ma mazan idan mata suka kiyaye wasu,
Yanzu dai a 10 da muke da su, malam ya ba mu tara, ga ɗaya, kai kuma za ka zuba mana uku.
zan ba da uku, eh.
Allah ya sa masu kallo da sauraro suna irgawa.
Na ɗaya, waɗannan abubuwa da mata suke so ƙwaya uku shine mace tana son rarashi.
To Malam Ali.
Kamar yadda kake tarairayar wani abu naka da kake so, to so take ka dinga lallaɓa ta, kada ka dinga mata abu da hantara, duk abu da take yi maka zaki maka, ka dinga rarrashin ta. Za mu ga gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine shugaba, shine madubin mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Nana Aisha, kamar yadda malamai sun yi bayani, ya zo a hadisin Bukhari take cewa manzon Allah sallama ya aure ta tana da shekara 6. Ta tare a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 9.
Na'am.
Manzon Allah ya bar duniya tana da shekara 18 a duniya.
Na'am.
Shi yasa mai zama duk matan duniya babu kamar ta wajen ilimi. Mu'allimatu rijali wal ajyal.
Na'am.
Take cewa to ta kasance a gidan manzon Allah sallama har ya tsere suke da manzon Allah. Ka ji fara shi ya tsere yanzu sai ce to ni a zuwa matata nake tsere da ita.
Okay, yanzu a kama makalla, yanzu kana nufin duk yana daga cikin rarrashi, yanzu a gwamnati ma ta ware wani fili na musamman kawai miji da mata duk sati, to ko kuma kullum?
Yawwa, a dinga wasa. Yawwa, ba za a ce kullum ba, amma dai lokaci zuwa lokaci.
Ok, ma'ana lokacin da ake cikin dai dan, to shi kenan.
Mutum ya yawwa ake cikin nishaɗi da bishashi haka.
Dan kar wata ta dinga cewa kuma kullum sai an dinga tafiya ana yi.
To a gidan manzon Allah ba kullum ba ne.
To shi kenan.
A dai ba wani lokaci zuwa lokaci a ɗan dinga wasa haka da ba kullum shi kawai furtike irin oga ya shigo ba.
To.
Ko a dake kwano ko a wani abu maka, a dinga rarrashin ta.
Na'am.
Wance misali ta shigo tana kisa da nake yanke kai wallahi sai na ji kamar ni ne yanke kai a tafi asibiti, ko da abin bai kai na asibiti ba, ta ai ya kamata ina da wani Dakta a kira shi ko sai ta ce to inda ta ji wannan za ta ji daɗi, za ta san cewa ka damu da damuwarta. Ta ce ai wannan ma bai kai asibiti ba, to tana son rarashi.
Masha Masha. Yanzu dai mun samu rarrashi.
Na ɗaya kenan. Na biyu, Shine ka nuna mata soyayya. Don ka so ta ma fiye da yadda take son ka.
To.
Na inda babu soyayya, to duk abin da ta yi maka ba za ma ka gani ba. Na haka manzo Allah yana son matansa. Inda za ka san manzo Allah yana son matansa, sanda ya musu ila'i. Da mu da yanzu ne sai ya ce ai wallahi ni na ma daina kula. To da akwai sanda mata manzon Allah tun da mun zo mu saba ne zo mu gyara ko?
A dole.
Ko a gidan masu yasa muka ce mu ɗauko girman za a cincakat duk da babu lokaci.
Gaba.
Akwai sanda suka ɓata masa da sai da ya kwana 29 baya gida, 29. Sai a na 29 sai ta shigo, yana shigowa mai suka ce, to ai wata ɗaya kace. Ai wata ai baka cika 30 ɗin ba. Ya ce ah ba na Aisha, ai wata ai 28 ne ko da tara. Da haka suna son soyayya, da haka ba da ban soyayya nan ba to da sai ce ma gaba ɗaya za a daina kula su.
Wato a maganar nan taka ni ma zan ƙara iya fito da wani abu kenan, ma'ana dai dole dai ko wane ne, ko malami kika aura, malamin gari gaba ɗaya ko sarki gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa, baka ji kissan mai risala ba ne? Abu Zaid al-Qayrawani Allah ne ya jarabe shi da wata mata bala'iya.
Na. To.
Don da yawa Allah yana jarraba malamai da mata, kuma sai kaga matan sarai domin a waje mutum zai zama. Shi yasa a kissa a hadisin Ummu Zar take cewa wata da take kissa lokaci ba da dama wasu mata ne nan ya kamata ma malam ya dirasa wannan hadisin.
Na'am. Eh, to ai da yake saboda lokaci wannan shi kanshi shiri ne mai zaman kanshi.
Kissa wasu mata ne ƙwaya 12 sha biyu. To a lahiyar da shine take cewa mijinta take cewa zauji inda kala fahad wa in kara asad wala sa'al amma ahad.
Masha. Ma'ana in ya shigo gida, in ya shigo gida kamar wani saurayin.
Saurayin zaki ne ko kawai sai da ka juya shi, amma ina ya fita in garman zaki ne ba wanda zai tunka.
Masha.
To haka ake so idan mutum ya shigo gida nuna kansa ba komai ba. Shi yasa malam Zaid Abu Zaid al-Qayrawani mai risala Allah ya jarrabe shi da wata mata, sai yana tsakiyar majalisi yana karatu, ya shi Allah ya bashi ilimi, ya tara manyan malamai da masu kuɗi da masu mulki. Idan suka zo majalisinsa sai matan nan tasu ta shigo ta dinga masa ban bala'i.
To.
Ɗaliban su daga cewa malamai ka sake ta mana, ga matan mu nan muna da 'ya'ya muna da mata, sai ka saka sai mu saka sai ka aura.
Amma fa kar fa ka ba su sata amsa fa ka je fa yau kuma ka janyo.
To ai lallaba ai shi na suna cikin ai soyayya din da kuma rarashi din, sai ka ce ah wannan ku ƙyale yana ganin ta da zai ce mu je na san menene mu je, amma bai sake ta ba, bai sake da haka. Abin da ake so a fahimci juna, a nuna mun soyayya da rarashi.
Masha Allah, to mun samu na biyu.
To abu na uku da ya kamata maza su sani shine su dinga zama da matayensu, suna ba su lokaci. Kawai a ga namiji yi kwalliya ya cika hula, ba sai kai kwalliya ba kamar da ɗazu malamai sun yi bayani a ce ya masa dinga cewa ina za ka je, baba zan bi ka ba. Kawai mutum ya kwalliya ta ce ah mai gida yau kuma ya ce wallahi wankan nan kawai naki ne, ai kawai ni ke ne, kamar yadda su ma suna yi.
Ma'ana dai yadda kake so ta yi ma kwalliya kai ma ka dinga yi mata.
Yau kai ma kai mata kwalliya, ka ci kwalliya, ka sa kayanka masu kyau, ka sa hula, kawai ka zauna ka ce wannan wankan yau naki ne, zo mu zauna na baki lokaci ki bani duk wani labari. Kamar yadda wani Allah ya zauna Nana Aisha ta bashi labari sama da awa ɗaya. To kai ma namiji a matsayinka na mai gida, ku zo ka zauna ka yi wanka ka ci kwalliya ka ce wa matarka wannan wankan yau naki ne, za ta ji daɗi.
Na'am.
Naka in dai maza suka ke abubuwan guda uku, wallahi matansu za su so su so mai tsanani kuwa.
To.
Sannan abin da ya kamata mu sani, matan nan fa suna da haƙƙi a kanmu, tunda ana fage ne na gyara.
Na'am.
Ya kamata mazaje ko kuma matasa masu niyyar yin aure su san cewa fa wani haƙƙi ne don ma manufar me kake auren nan. Malamai sun kasa abubuwan kaso huɗu. Akwai wanda wajibi ne ya aure, akwai wanda sunna ne, akwai wanda makaruhi ne, akwai wanda haramun ne ma. To kowa ya fi sanin kansa sai ya duba ya ga a wani aji yake, a wani hali yake. So amma inda mutum aure wani wasu haƙoƙi ne ƙwaya 10 su kawo kansa, wanda ba kowane matashi ba ne yake hangen wannan haƙoƙin. Wanda malamai sun
Ma'ana ɗan lokaci takaitacce in za ka iya dunkule mana shi a minti ɗaya.
to a gurguje wani haƙoƙi wanda yana da kyau dukkanin namiji ya san su da matashi mai shirin aure. Na ɗaya shine ciyarwarta. In dai aka ce ka aure mace, dole ne dukkanin wani abinci da take so ka bata, in dai kana da hali. In baka da hali kai gwagwadon iko, alal musi qadaruhu wa alal muqtari qadaruhu.
Mata'un bil ma'ruf.
Na biyu shine shayarwarta, dole ne ka bata abin sha. Domin babu yadda za ka yi ka zo ka ajiye abu, ka zo ka ajiye mata kamar yadda ya faru a kisa Annabi Ibrahim, ai fitar su ake ajiye su har kuɗin magani.
Kuma dai har kuɗin magani dai ko?
Na uku shine maganinta, dole ne ka kula da lafiyarta. Na huɗu kayan kwalliya, domin kana so ta maka kwalliya, to babu kayan kwalliya me za ta sa ta maka kwalliya?
To. Ma'ana dai tun da daman muna tattaunawa dangane da gyara.
Na a dole ne.
Ma'ana shi kanshi kayan kwalliya ya kamata.
To ba kana so ka gama ai afa mai na shi fil hilyati.
Amma dai insha Allah in mun je mun dawo zan ba injiniya dama yi bayani, ko kuma ma za mu fara da Malam Awwal yanzu, watakila kuma an ce Malam ka huta. Malam Awwal, ban sani ba kai me zaka ce, tunda dai kaga an ce kwalliya kuma mu ɗin nan muna son mu ga kwalliyar nan. To shin ya kamata yanzu a ce maza suna kula da kwalliyar mata a iya abin da kai kake gani a ra'ayinka, tunda fahimta fuska ne, watakila yanzu ka ce a ba da kuɗin kwalliya kaza duk sati, wani a nan ya ce ma a shi sai bayan wata wata. To amma kai menene fahimtar ka?
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manya na sun riga sun yi magana a kan ko kuma Just nukta kaɗan ne zan ba da a kai shi na kwalliya. Eh to, a gaskiya tunda na farko ka auro ta, ka kawo ta a cikin gidanka, komai nata a kan ka yake. So kaga kuma ba bai dace ba ko kuma ba wai wani abu ba ne ba ka ganta kullum ga ta nan ba kwalliya. Kai ɗin ma kana son ka ga ta yi kwalliya. So ba ta fita je ta nemo ba, kai ne za ka fidda kuɗi ka ba ta ka ce yau gashi ki je ki siyo kayan bance baki ko nan me duka ki kawo.
Ma'ana in na fuskance ka, yadda ake fitar da kuɗin cefane ya kamata a dinga fitar da kuɗin kayan kwalliya daban.
Tabbas, sabida me? Sabida ai ita ɗin ma in ka diba ai su mata suna da wani abu, all bari in ce duk rayuwansu yana gudana ne akan me tsere-tsere. Wagga ta fi ni kyau, wacce ta sa kaza, wacce ni ma dole sai na yi. To duk waɗannan abubuwan yana a kai. So
Ma'ana kai ma ya kamata yanzu ka fito da matarka a ce kaf unguwan nan matar wane ce take sa kaya kala kala.
Eh, yana iya yiwuwa ai su suka matan suna son wannan abubuwan.
Da haka zai taimaka wajen gyara auren, a samu auren ya tabbata ya ci gaba da tafiya inda yake kamata.
Tabbas, tabbas zai kawo. Ai bari in baka misali da akwai waƴansu a unguwar mu, kullum sai ta yi wanka sai ta zanna ta ce yau wankan ga naka ne, kuma mai gidan ma zai ce ai wankan ga ai ya ci kuɗi, ya kamata a ba da kuɗi. Duk yana cikinsu na abubuwa kuma zai sa danƙon soyayya tsakanin ke da mijinki, tsakaninka kuma da matarka.
Wannan
Duk waɗannan abubuwan dai ya ake cewa sinadarai ne na soyayya.
in na fuskance ka kamar wata sata amsa kake bayarwa, ko da mutum matar shi ya san cewa ba ta kwalliyan nan sosai, sai mata kamar yadda ake wa yara, idan kika yi kwalliyan nan, eh, ko ba sata amsa ba ce ba, idan kika yi kwalliyan nan kina da wani kaso nata, kaga kuwa dole za ta dinga yi.
Eh to, wani sabga ce zan iya cewa sabida misali ne ba da
Shi ma dai za a ƙara mata ƙarfin gwiwa dai.
don ƙarfafa mata ƙarfin gwiwa ne na ya ake cewa kwalliyan. Sannan kuma kai ka ma je ka fita supermarket ka ga wani ya ake cewa nau'i na kwalliya na jam ko kuma wani abu, ka siyo ka bata, ka kawo mata as wani abu kamar gift haka ka kawo mata.
Masha Allah.
Yau ga abin da na kawo miki, tana gani zai burge ta. Tana ko bata iya sawa ba sai ta kwaikwayi yadda ake sawa don ta burge ka ɗin. Sabida me? Tana zaman gidan ne sabida kai fa, kuma duk abin da take tana so ne kawai don ta burge ka. So ka ga kuma.
Na ga Malam Rabiu ka shirya sosai, musamman ka ji kwalliya, kuma dai na san kai ma dai dole za ka ce wani abu. To amma ban san kai me za ka ce ba dangane da kwalliyar da ma sauran abubuwa da ya kamata ka faɗa.
Eh to, da yake ana marhala ce ta neman mafita bisa ga matsaltsalun da aka bayar a baya da kuma kasancewan akwai mafita ɗin da aka babbayar, an samu guda kusan 10 yanzu waɗanda ina ganin 13 kenan.
Na'am. 13. Na'am. Eh.
Ina ganin isarsu ƙila ko da za a ƙara zai zama ko ya shiga ya fita ne. Amma dai akwai nukɗa ɗaya da nake so in ƙara ƙarfafawa.
Na'am.
Ita ce nukɗa ta haƙuri.
Na'am.
Ina ganin kaman shine haƙuri shine shimfiɗa na zaman kowane abu.
Ma'ana yanzu kana so kai bayani akan cewa duk matsaloli da ake a samu a rayuwar aure mafita shine haƙuri.
Aiwa, aiwa, na'am. Tsakanin maza ɗin da su mata ɗin. Kuma a ƙarƙashin haƙurin ni ina ganin cewa daga lokacin da namiji ya auri mace, an ce fahimta fuska sunan shirin, maganan ta iya girki, maganan tana tsafta kan ta zo, maganan waye waye, ya zama yani wani maudu'i ne wanda a'a, eh, bata iya ba to yanzu a sa khutuwat da za su sa ta iya.
To ya yi haƙuri ko ba ta iya ba haka dai zai ta ci yana haƙuri. To
A yi haƙuri tun da an riga an ɗaura.
ma'ana dai in dai ta riga ta shigo ba ta iya ba ya ci gaba da haƙuri amma ya ɗauki matakan.
In dai ta riga ta shigo, yauwa, bata iya ba, yauwa, a ɗauki matakai cikin haƙuri ɗin har Allah ya sa ta iya. Ba ta tsafta, ya yi haƙuri, ya ɗauki wasu khutuwat da za su sa ta zama mai tsafta.
Haka ko ba ta tsaftar dai ya ci gaba da haƙuri. Ba ta iya magana ba ya yi haƙuri.
Bata iya magana ba, ya yi haƙuri, a ɗauki wasu matakai da za su sa ta iya magana. Yani kar ya zama a'a shine dalilin da ƙila zai rusa auren daga baya. So kusan wannan nukɗan nake ganin tana da buƙatan.
To amma ban sani ba shi injiniya, shin in ta zo ba ta iya girkin nan ba za ka iya haƙurin ne ko kuwa? Dan ya kamata kaga shi malam ya ce da mun fahimta fuska, ya ce shi ko me ba ta iya ba zai iya haƙuri amma zai bi matakai.
So idan ta zo bata iya girki ba, wannan ba zai sa a ƙi haƙuri ba tun da dama ai ba girkin ne kaɗai ya sa aka auro ta ba. Ko ba haka ba? Sai a ɗau waƴansu matakai wanda zai zamanto an koya mata ta iya ɗin.
Na'am.
Kaga shi kenan sai a dawo a ci gaba da zama.
Amma ba zai yiwu a ce kawai idan bata iya girki ba, in bata iya girki ba ai ta iya abubuwa 100.
Masha.
Ko ba haka ba? Kaga dan ta yi fashal a ɓari ɗaya, ai ba zai yiwu a ce duk wa'incan abubuwan da ta iya an kawar da wannan ba.
Masha. Kaga wannan ba ƙaramin mafita ba ce ba. Ma'ana ko da bata iya wani abun ba, ya kamata kuma a duba a ga cewa to bata iya girki ba amma ta iya wanka.
Ƙwarai kuwa.
Amma ta iya kaza, ta iya kaza.
Sosai ma kuwa. Kaga duk wannan za su wanke wancan sai a hankali a hankali. Tunda ai ba haifan mutum ake da shi iya girkin ba. Koya ake. Maybe an samu wata tangarɗa ne bata koya lokacin da ya kamata ba. To yanzu sai tayi sub ɗinsa. Ko ba haka ba?
Masha Allah.
Sannan kuma kamar ƙarin bayani da nake so, yauwa kamar ƙarin bayani da nake so.
To ka ce son malam ya ce kuma ka san yanzu masu so kallo da sauraro za su to kamar ya me yake nan sub, shin zuwa za ta yi kamfani ne?
Sai ta maimaita kamar ajin girkin kenan.
Ma'ana abin da ya kamata da ba ta yi ba sai shi mijin yanzu sai haƙuri su dinga da sannu da sannu har ta iya.
Yauwa yanzu sai ta maimaita shi. Da sannu a hankali ya ci yau da gishiri yayi yawa gobe wannan in ma ya iya shi kenan. Ni ne ma kawai sai in koya mata.
To kai yanzu kana nufin ka iya kenan?
A'a, matan da na fi iya girki
To ba dai ni na faɗa ba, kai ne kai bayani.
suna da yawa. Kamar yawa.
Kan wata ta yi neman fa a yi gasa. Ka san gidan tibin nan zai ware muku lokaci kowa ya je ya nashi a ga nawa ne.
Ƙwarai kuwa
Mu aka kira mu za mu ci za mu yi hukunci.
ai ni ba sai an yi ba, da tambaya ma zan kayar da ita.
To kenan kawai ta tambaya ma me ake sawa lokaci kaza sai ya tafasa za suna dai jin ka dai.
Yauwa, ya za a yi daga yadda ta fara. Yauwa. Sai ƙarin bayani da zan yi akan maganar da 'yan uwa suka yi magana.
Na'am.
Gaskiya kamar yadda Malam Rabi'u ya faɗa, haƙuri kamar shine foundation, kamar shine zama. Amma ba zan maimaita magana ba, sai magana da Karofi ya faɗa, ɗaukar laifi. Ko ba haka ba? Ɗaukar laifi abu ne mai muhimmanci. Za ka ga ko da a sa misali tsakaninka da aboki, ko ba haka ba? Wane kai mun laifi, ko ba haka ba? Eh, na yarda na yi ma, amma kai haƙuri. Za ka ga wata kamar alaƙa ta ƙara kusanta tsakaninku da soyayya tsakaninku, ko ba haka ba? Amma wane kin mun laifi, wane kin mun laifi, ko ba haka ba? Kai ni ba haka nake nufi ba lokacin nan.
Wance kin min laifin. Amma ƙi yadda ma cewa an yi ballantana a zo a nemo.
Ta ƙi ma yadda cewa laifin nan ta yi, ko ba haka ba?
Na'am.
To ka ga wannan zai sa shi idan hawa laifin da aka yi mai ya sa shi ɓacin rai kamar kaso 50 zai iya kaiwa har 100 fiye da haka. Zai sa kuma ya ɗau wani mataki wanda bai kamata ba. Sai abin da malam ya yi magana a kai shine soyayya, nuna soyayya, ko ba haka ba? Soyayya ita ce jigon komai. In mace kana nuna mata soyayya, in tana tafiya har taƙama take da ƙasaita, ko ba haka ba?
An ta shiga cikin ƙawaye ma ita maganarta ta daban ce.
Sosai za ta nuna ita na sosai ma kuwa. Za a ga ma wani lokacin in a cikin ƙawaye ne ma don ta nuna cewa kai na musamman ne.
Ita ta isa.
Za ka ga wani shagwaɓa take ma tunda ta san cewa eh za ka ba ta kulawa da soyayya sosai. Za ka ga ta nuna wa ƙawayenta cewa ga abin da ke faruwa tsakaninsu. Kulawa, ko ba haka ba? Kulawa kamar yanzu za ka ga mace za ta ce ita fa abin da take so wajen mijinta shine ya ringa kulawa da ita. Kulawa sosai. Ya kike? Ya na ji muryarki ta canza? Me yake damunki? Eh, kin ci abinci?
Duk dai wannan nuna soyayya ne.
Me yake sosai ma kuwa da nuna kulawa. Sabida ita wannan kulawa kaso ne mai muhimmanci sosai, ko ba haka ba? Yanda kake kulawa da matanka ita ma haka za ta dinga kulawa da kai. Ya zamanto duk wani abu za ta yi ƙoƙarin ta kawar da shi wanda zai zamanto ya ɓata ma rai. Kamar ɗazu da ake ta maganar tashi daga bacci. Akwai wata nake ji take ba da misali, take cewa mace kamata yayin da ma za ta fita tashi mijinta daga bacci, ta yi kwalliya, ta sa turare kawai ta zo ta zauna daidai fuskarsa tana ɓarin murmushi.
To ɓarin murmushin zai
Wannan ƙanshin shi zai daki hancinsa ya farka.
to
Yana farkawa zai ga ana mai ɓarin murmushi. To kaga Allah ya tuba ko da baccin nan bai ishe shi ba dole ya tashi.
kai ya sake komawa wani baccin kuma. To
Ko ba haka ba? Saboda ya tashi ya ga ana mai wani ɓarin murmushi, ko ba haka ba? Ga kuma kwalliya ta cakuɗe.
ne sai na ji tsoron kai kuma yana tashi ya ƙara komawa maimakon ya tashi kuma ya ci gaba da bacci.
Ai ba zai koma ba tunda wannan kwalliyar da aka yi mai shi kansa zai so ya an ƙara gyara zama, ko ba haka ba? Don ya ganta sosai.
To ya yi kyau.
Ka gani?
Yanzu dai kaga abin gaskiya dai an riga an ba da shawarwari da dama. Zan so saboda yanzu lokaci yana ta ɗaga mana hannu, zan bi wa'inda aka samu kafin lokacin ya ƙare, ko da a minti ɗaiɗai ne kowa ya ba mu shawara ƙwaya ɗaiɗai ga wa'inda suke matasan da suka yi aure da kuma masu niyya, wanda ina ji sun fi ma wa'inda suka yi auren yawa ko? Musamman malam ya tattauna dangane da soyayya. Wannan soyayyar Akwai littattafai da aka yi su da dama, wata zaka ga tana biyawa, ya biya littattafan, amma duk da hakan kuma sai ka ga bayan an riga an yi auren, soyayyar nan ta zo ta yi menene, ta riga babu ita. Sai ka zata wai shin wai an yi auren ne na soyayya ko kuma a'a an yi auren ne na ƙiyayya? To ban sani ba, zan fara da akarmakallahu Malam Gali. A minti ɗaya ka ba mu shawara cewa hanyar da ya kamata a bi don a samu a yi maganin matsaloli na aure da muke ciki.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ni a gurguje wannan matsaloli da aka tattauna da kuma suke haifar da manya-manyan illoli gaba ɗaya, idan muka duba muka kuma dunkule su da kuma matakin da za a ɗauka na ƙarshe domin kawar da wannan matsalar, shine dole sai mun hau motar haƙuri. Kuma idan muka duba haƙurin nan yana daga cikin wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ma gaba ɗaya ya umarci mutum.
Saboda lokaci in za a iya ɗan matsewa har an ci kusan rabi. Na'am.
Manzanmu alaihi salatu wassalam, idan muka duba tun muna ƙanana ake karantar mana a cikin hadisi.
Na'am.
Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tambayarsa ya yi masa wasiya. Wasiya ita ce abin da za a faɗa ma wanda ko da bayan ran wanda ya faɗa ma za ka dinga riƙewa kana tunowa.
Na'am.
Me Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa masa? Shine yake faɗa masa kada ya fishi. Ya ƙara tambayarsa, ya Rasulullahi ausini. Ya ƙara faɗa masa, ya yi masa wasiya wanda zai riƙe wannan magana yana tunawa da ita, ya ce kada kai fihi, har sai da suka yi haka sau uku.
Na'am.
To idan muka duba dai a gurguje, a taƙaice, a dunkule, matsala da ake samu tsakanin miji da mace, tsakanin aboki da aboki, tsakanin ƙawa da ƙawa, tsakanin ɗa da uba, tsakanin malami da ɗalibi, da dukkanin waɗansu waɗanda suke mu'amala ta rayuwa, za mu ga abubuwan da yake kawowa saɓanin fahimta har ya haifar da yaƙi ma a wasu guraren, ko tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, shine rashin haƙuri.
Na'am. Na'am.
Me rashin haƙuri? Shine abin da aka yi maka ba za ka iya jurewa ba, ko kuma ba za ka iya fito da wannan abin ka bayyana wa wanda ya saba ma ɗin nan ba. To wannan shine babban ƙalubale da matsaloli da ake ta samu. Saboda haka a tsari na zamantakewa ta auratayya, tunda akan haka ake tattaunawa, to lallai idan mace bata iya girki ba, kamar yadda ɗazu injiniya yake faɗa a gurguje, ni ina ganin shawarar da ya bayar wata bata iya yake cewa ya tsaye da gishiri ba.
A karamakallahu. Na'am. Ma'ana dai a taƙaice dai kana nufin dai haƙuri. Masha Allah, to godiya muke a karamakallahu.
Yawwa, idan abinci mace ta yi, saboda haka abinci gishiri bai yi ba, ina gishiri ne kai injiniya a matsayinka na matashi ko matarka ka aura ka ji bata iya gishirin bai ji ba, to yi ƙoƙari ka ce kawo mun gishiri, sai na ƙara a cikin wannan abincin na ci a wuce wannan wuri.
Tunda ma ba dole sai da gishirin ba, sai ya ci haka.
Misali ne, ko kuma a'a abincin nan kana ci kana yaƙi bai yi daɗi ba, saboda haka to ya sai ka faɗa mata.
Eh. To a karamakallahu ana ta ɗaga mana hannu.
To a taƙaice dai haƙurin nan.
Da so ne kowa ya ba wa ma'aurata sa matasa wata kyauta ta wata kalma ƙwaya ɗaiɗai ta shawara da za su bi wajen fita daga wannan menene matsatsalu na aure. Ban sani ba Malam Ala, zan dawo sai mu bi kowa ya ba mu kalma ɗaiɗai.
To, alhamdulillah, wato shi komai da kake gani idan aka sa tsoron Allah to komai ya ƙare.
A rabin minti. Ma'ana kai dai ka ce mu a ji tsoron Allah.
Dukkan al'amari in dai za a saka Allah a ciki, to wannan abu duk matsalolin da ake ciki insha Allahu za a samu warware wasu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
To.
Wa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum an taqullah.
Wato
Allah ya ce dukkan wata wasiya da Allah ya bayar shine da waɗanda suka gabace mu da mu ɗin ma, ko me muka sa tsoron Allah a ciki za mu samu hal ɗin mushkilar mu insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Wato abin da in aka ce kuwa yanzu kaga injiniya an ka bashi kina sai ya zata wani inji zai buɗe, amma dai mun kalma ƙwaya ɗaya kaga malam ya ce tsoron Allah. To kai kuma me zaka ba wa su ma'auratan da masu niyya irin su wani?
To ni shawara ta a nan shine a yawaita kalma mai daɗi.
Masha Allah, zance mai daɗi.
Wacce aka zance mai daɗi.
To ka sa Malam Ali yana ta dariya.
Ko da sunanta ne ka canja mata suna. Ka canja mata suna, ka gaya mata wani suna wanda zai sa zamanto ta ji daɗi a ranta.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ko ɗan juya shi ne kaɗan yi upside down haka wanda zai ɗan ba da wani sauti mai daɗi.
To Malam injiniya muna godiya. Yanzu bari in ji Malam Ali Kano.
Sai in bashi sata amsa, ya ce a canza suna.
Eh.
Ka san kuma aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nana Aisha ya Aish ko Aish. A ni nasiha da nake Eh, Ta wannan ne ai da ya faɗa maganar canjin suna.
Ma'ana ya duk dai kai ma na'am. To masha Allah, to saboda lokaci na.
Sai tuna min da wani baiti ne Imam Shafi'i da yake cewa aksarun nasi fin nisa'i faqalu inna hubbun nisa'i juhudul bala'u. Sai ce laysa hubbun nisa'u juhudun walakin qurbu man la tuhibbu juhudul bala'u.
Haka ma'ana
Daga cewa wai da yawan mata suna cewa wai son mata bala'i ne. Shi ko Imam Shafi sai ce ba son ne bala'i ba, aka so wadda ba ta son ka shine bala'in, amma inda akwai soyayyar juna kamar da na faɗa ɗazu.
To Malam Ali, saƙonka ya riga ya isa ga matasa ma'aurata, ma'ana dole ka samu wadda take son ka. Malam Rabi'u, na san kai ma dai kana da naka bayanin.
Ni abin da zan ƙara bisa ga abin da aka faɗa shine ɗaukan nauyi ga ɗa namiji. Ma'ana shi namiji ya rinka kasancewar mace ita tana da rauni, to ko da yaushe ka riƙa jin cewa kai ne mai gida gaba ɗaya, duk wani matsala kai za ka riƙa ƙoƙarin ganin magani.
To gashi kuma ga bayani ya zo, ga kuma lokaci ya riga yana ta ɗaga mana hannu. Da haka dai masu kallo da sauraro, ban sani ba ko za mu ba malam tun da aka maka Allah kai ka fara.
So a gurguje ni dai abin da zan ba da shine duk wayan ga matsalolin mun riga mun faɗe su. To shine kuma an riga an faɗe su.
Kyautar kalma ɗaya za ka ba su wadda su amfani da ita.
Yawaita kawai mu yi abin da aikin, mu yi aiki da abin da muka ji.
To Allah ya taimaka, sai a kama maka Allah.
So ina kama ya yi disha ya yi haɗa komai aiki ɗin da abin da aka ji, domin me yayin aka faɗa ɗazu matsala ba matsala bace idan an san wannan ɗin ta mafitarta. So a yi aiki da abin da aka ji daga wannan wajen.
To shikenan, godiya muke. Yanzu masu kallo da sauraro, kun ji dai shawarwari daga 'yan uwa matasa waɗanda wasu suna da auren, wasu kuma ana ta addu'a. Duk da na san ina ji ana tsoron kar na'am. To shikenan dai saboda lokaci, insha Allahu masu kallo da sauraro sai ku yi haƙuri, a nan za mu sa aya a wannan shiri namu. Insha Allahu a shiri na gaba insha Allahu za ku ji wasu maudu'an wanda suke da alaka da matasa. Kadda duk da na san tambayoyi za su zo, to a cikin nan su wane ne masu auren, watakila a can an haɗu sai mu ji tambayar sai a amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.